Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Karatunmu za mu tashi akan uhibbun nabiyyal hashimiyya Muhammada ajalal wara zatan wa asalan wa mahatida wa adayabahum nafsan wa adawalahum niyada adaba lahu rahmanu nasha'an wa maulida fama zala mimman khalafa al-haqqa yabra'u. Shaykh Abdurrahman Al-Fazazi ya ci gaba da magana da uhibbun nabiyya. Yace lalle ina son wannan annabin, uhibbu, ina son annabiya, wannan cikakken annabin da kowane annabi yake karkashinsa. Ya ce annabi ne, to ba a iya annabtaka sai na Rasulullahi ya tsaya ba, shi manzo ne, ba ma a manzantakan ya tsaya ba, shi ulul azami ne, ba ma a ulul azamin ya tsaya ba, shi fakana ƙaba ƙausaini aw adana ne, ba ma a nan ya tsaya ba, shi mai warafa ana laka zikiraka ne, ba a nan za ka bar manzan Allah ba, shi ne wanda Allah ke taya shi aiki, ba nan za ka tsaya ba, shi ne mai wa mayan ɗiku anil hawa, ba nan za ka bar shi ba, shi rantsuwar ƙudura ne, shaidar rububiyya ne, mataki ne na bin Allah, ƙofar Ubangiji ne, dalilin biyayya ne, sababin ɗayanta Allah ne, gatan bayi ne, faharin mai bayi ne, a katangar manzanni ne, macecin al'umma ne, annabin duni, rahama ce ta kulliya, shi rahamatul kulli ne kuma ainur rahamati, inda duk ka juya manzan Allah gwani ne. Saboda in an ce annabi, annabi wani annabi annabi ne ba manzo ba ne, bai kai matsayin manzo ba. Wani kuma manzo ne amma shi ba ulul azama ba ne. To kanka da an ce ya ce uhibbun nabiyya, ina son wannan annabin, ka ɗauka annabi ne kawai. A duk matakai da ka tsani shi ya ƙure malejin daraja. Duk abin da za ka faɗa akan annabi in dai matsayi ne wajen Allah, to annabi ya kai shi bango. Kurum shuru ake akan Rasulullah. Kai dai wato azziruhu wato waqiruhu, mu taimaka akan al'ummar Rasulullahi, mu taimaka kanmu da kanmu. Wato waqiruhu, mu kai makura wajen bawa annabi daraja da kadari da kuma girmama shi gaya makura, duk wata daraja mai kawa annabi. Kai dai karkace masa Allah, karkace masa dan Allah, ba a yi masa sujjada. Amma duk girma da ka sani annabin nan ya mamaye shi. Alhashimiyya, kuma ba hashimin dangi, Muhammada mai daɗin suna, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace uhibbu, ina so, ina so. Sannan fa in ba shi ba imani. Duk cikar imaninka kai ba masoyi ba ne sai in ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaya so. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a hadisin Sayyidina Umar, Anas bin Malik, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Hadisin hasani ne, bayan kuma hasani ne hadisin azizi ne, mutum biyu ne suka rawaito shi daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imamuna Anas bin Malikin ya rawaito shi, Imamuna Abu Huraira ya rawaito shi. Annabi ta la yu'minu ahadukum, babu ɗayan ku da yake da imani, ba wani mai imani.
Duk wani mai imani ba shi da imani, ko ma waye. Waye mai imani? Babu wani mai imani. Mai imani sai wanda iso ni, ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya so ni kuma so sanda zai so ni, ya so ni fiye da iyaye da 'ya'ya da mutane gabaki ɗayansu. Wannan shi ake kira mai imani. Wani wannan kuma ba shi da imani. To ya ake son manzan Allah? Shi ta maganar Sayyidina Umar bin Khattab da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fito musansa yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar yana jin daɗi yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sai kita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ina son ka. Ya Umar, kamar ya ina son ka, kana so na? Yace i ai ji nake son ka nake, in banda a ya sunansa ne, in banda ran da yake tsakanin haƙarƙari na, ji nake babu abin da nake so fiye da kai ya Rasulullah. Sai na Rasulullah sallama sai cire hannunsa daga jikinsa. Ke to ai baka cika ba ya Umar. Kamar ya ce sai ka so ni fiye da ran da yake tsakanin haƙarƙarinka sannan ka cika. Sai na Umar sai ya dugun kai ka ce yana mai tunani, sai ki aji haka ne ya Rasulullah, ina son ka fiye da uwa da uba, fiye da ran da yake tsakanin haƙarƙarina. Sai ce yanzu nan kuka cika. Uhibbun nabiyya, sai ce ina son annabin nan. To da aka ta ila yu'minu, ba shi da imani kowane ɗayanmu sai mun so manzon Allah fiye da iyayenmu, fiye da ‘ya'yanmu, fiye da kuma mutane duk daga kan annabi Adam har zuwa ƙarshe, sai zama annabi ka fi so. Haka in za ka so mutum sai ka so shi don yana ƙaunar Rasulullah. In za ka ƙi shi sai ka ƙi shi don yana ƙaunar Rasulullah. Haka baka da wani sababi ka ƙi mutum don baya son wani in ba annabi ba ne. Inda yana son annabi ya cika maka sharaɗin soyayya. In kuma ba haka ba sai zama ba annabin ka fi so ba, wani annabin ka fi so. Sa Qur'ani ke cewa gaya musu in kana aba uku, idan har iyayenku wa abana uku, kun fi son iyayenku da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum da kuma ƴan uwanku, wa ashiratukum da kuma danginku, wa amwaluk taraktumuha, ko kuma da zutuke duke tattalin ta kuka fi so, wa tijaratun ko kuma kasuwancin ku sai da sayarwa kuka fi so, dan takashauna kasadaha, kuna tsoron katasgaranta, ko kuma wasakin taradaunaha, ko bigiran da kuka yarda da shi, shi kuka fi ƙauna, ahabba ilaikum, shi fi soyuwa gare ku minan lahi wa rasulihi, fiye da ƙaunar da kuke wa Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, ko kuma ƙaunar da kuke wa yaƙi ƙoƙari akan tafarkin manzan Allah. Ƙoƙari akan tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ina nufin kawai yaƙi da takobi ba. Ka fito ma ka nemi ilimi, ka koyar da mutane karatu, ka taimaki al'umma, duk abin da yake aiki na biyayya ne. Ka zama adali tsakanin al'umma, ka kafa gaskiya da gaskiya, to shi ma jihadi. Ci in wa'annan ne ka fi ƙaunar su fiye da Allah da manzon Allah da jihadi fi sabilihi, to fa tarabbasu. Allah ce ku dakance ni hatta ya ce Allahu bi amri, har Allah ya zo da lamarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. To sai ka ga ita ƙaunar nan malam fa ba wai ya kamata ba ne, dole ne ka so annabi kawai. Dole ne ka so annabi. Za ka so Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam so irin san da Allah yake masa, ko fiye da san da kai kake wa kanka, sai ka yi haka. Tunda Allah ya ce shi yake so, kai kuma me zaɓinka? Allah shi yake so, kai kuma me zaɓinka? Kana da zaɓi ne? Ba ka da wani zaɓi kawai.
An gane ni? To yake cewa za ka da'amal imani man radiya billahi rabban wa bi Islami dinan wa bi Muhammadin rasul. Annabi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta takunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Duk irin wannan gashi nan barkatai, ba wani excuse, kawai annabi dole ne ka karɓe shi. Shine malam yake faɗin haka, yake cewa alhashimiyya, shi ba hashimin dangi ne. Larabawa suna da ƙabilu dangi daban-daban, da banu kaza, banu kaza, banu kaza, amma shugabanninsu su ne Hashimawa, Ƙuraishawa, Banu Hashim, jikokin 'ya'yan Kusayyu, jikokin 'ya'yan Annabi Isma'ila, jikokin Annabi Ibrahim alaihi salatu ma nabiyina salam, ko kace alaihi ma nabiyina salatu wassalam. Shi manzon Allah ba Hashimi ne. Ita kalmar Hashimu ta faru da kakansa Amru bin Hisham, Amru. To shi Amrun shi ake kiransa Hashimu, mai kirki, mai saukar baki, mai ba su abinci, mai musu kaza, mai musu kaza, aka ambace shi da Hashimu. To shi ba Hashimin dangi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ajallal wara zatan, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan talakai cika a zati, mafi girma ne a haƙiƙanin zatin annabi. Mafi girma a haƙiƙanin zati ɗin nan, za ka samu zatinsa ya cika a siffa ta kamala, mai kyau ne sannan na Rasulullah, mai kyau ne a zati. Yana da cikakken jiki mai miƙaƙan gabbai. Duk taron mutane, duk yawan mutanen annabi yana ciki, kansa kake hango. Duk tsayinka, duk inda kai annabi zai zo, kansa kawai ake hango. Ga cika ta ma'ana, in gajajjeru ne suka zo sai ga ma'aiki ya yi daidai da su, in dogwaye ne kuma sai ya haye su. Mai amammiyar halitta marke, wanda ga mutum ya daɗe jikinsa kamar matashi, mai gogaggiyar fata, masa'ula gogaggiya, fari ne tas manzan Allah. An sha da launin farin jajajajen launi, mai miƙaƙƙen gabbai. Allah ya masa wani ado da yarfin rarrafan gashi a jikin hannayensa da matsansa, haka har cikin cikinsa zuwa ƙirjinsa, haka ƙafafuwan ƙwaurinsa har zuwa kan yatsunsa, gashin annabi a kwakwance yake. Yana da kansa babba ne, yana da dinjin gashi sosai manzon Allah. Gashin annabi mai kyau, zubabbe, ana kwatanta zubar gashin kan manzon Allah shigen irin gashin yanayin Chinese a wannan Japanese, ba ga kamar tsiyayya. To amma saɓanin haka ne na manzon Allah, tunda shi yakan buɗe tsakiyarsa sai ya shi kamar titi, sai ya kitse wani ya sako da shi kafaɗarsa ta hagu, ɗaya kuma ya kitse sako da shi ta kafaɗarsa ta dama. Wani sai ya kame gashin, sai ya kitse shi ya saukar da shi a tsakiyar baya. Wani sai ya sake shi ya sai ga ya nannaɗe akan kafaɗinsa ya kewaye. Ina da ciko a gaban goshinsa wanda inan da ya ɗan sako tsakanin wannan gidan da wannan gidan tasa. Yana da faffaɗan goshi mai haske, haka kan ga wal ina walƙawa. Gashinsa mai ƙirni, idan ya fito a rana sai ya rinka maka haska madubi ina walwal a jikin garu haka yake. Haka idan ya zo kuma a duhu sai ga ɗan hasken ƙyallin baƙin gashin ina ba da wal wal wal. Zan Allah na giftawa. Yana da kewayayyar fuska ce da shi, amma yana da tsayin haɓa, yana da tsinin haɓa, yana da kewayayyen fuska, yana da dasasshiyar gira Kamar zana ta aka yi da rula, shimfiɗaɗɗiya ce, kai ka ce ta haɗe da juna, kam inda Ummu Ma'aba take siffanta shi, amma fuska girar ba ta haɗe ba, kawai tsaba kyau ta gani. Dan karan hanci ne ya ɗauku ya raba tsakanin wannan girar da girar, ya to shimfiɗe ne ya kuma wani lankwasu, ya lankwasu, yana da gogaggen kumatu, shimfiɗaɗɗe mai gogaggen kumatu, jajaye kumatun Rasulullah a goge ike jajaye, yana da dimple in yana murmusawa, yana da kwantaccen saje a jikin fuskar manzon Allah, akwai saje, yana da gammar gemu har izuwa kirjinsa kamu 2, yayi gado-gado sosai gemu manzon Allah sallallahu alaihi. Yana da manya-manyan ƙwayar idaniya farare kal, sannan yana da tsananin baƙin ƙwayar idaniyar, ya kuma ɗan wani tafiyar jaja-jaja a cikin idaniyar manzon Allah alaihi afdalus salatu wassalam. Bayan wannan, ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam yana da siririn leɓen sama, na ƙasansa shine mai ɗan kauri, yana da jikin jeruwar haƙoran ƙasa ƙarƙar a jere suke, na sama ne suka ɗan rarrabu, amma a jere suke, amma sun ɗan yi rarrabu. Yana da wushirya a ƙasan sako a tsakiyar bakinsa, ɗan nama kaɗan ya turo, dadashinsa kala ne mai kyau, yana da siririn harshe mai daɗin lafazi, mai jeranta lafaza, ɗaya na bin ɗaya, gwadabe gwadabe. Yana da sunkuyayyen gani, yana da zaga-zagan gashin makiftai, in ya rufe kyau ne da shi, in ya buɗe ƙara kyau yake. Yana da faifayayyen kunne, yana da gogaggiyar fatan wuyaye. Dufarin mutum kakan ga fatar wuyansa da hammatarsa ba ta kai ainihin farin jikinsa ba, amma manzon Allah ba ka gane wanda ya fari, jajir yake a miƙe. Yana da dogon wuya, yana da guru-gurun wuya, yana da guru-gurun wuyan nan mai kyau. Da yawa kakan ɗauka alhariri ne yake ƙyalli a wuyan manzon Allah, da yawa sai ka ɗauka ruwan daɗi ne, duk kuma ba haka ba ne, ƙwariyar isar kyau ce a jikin wuyan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya bambantu ya gogu da kyan gaske, ya bambantu ya gogu da kyan gaske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan haka ina da cikakkar karmar kafaɗa a cikin jikin manzon Allah yake. Ina da tsamamman ciki, amma yana da faɗin ƙirji, yana da wani sansanin diddiƙen gashi a tsakiyar cibiyarsa da ya tafi har ƙirjinsa, a kwakwance a jikinsa. Gashi mai yawan murmushi, baya fushi. Ga idan nasa makahulun min kulin inaya, idansa da kwalli daga kwallin Ubangiji, ba ka ganin idan annabi ba kwalli, a haka yake a kwallance. Gashi mai taushin hannu kuma mai kamshin gumi, mai damshin hannu, mai sanyin gaisawa. A gaisa da ma'aiki sai kai zaton babu kashi a hannunsa, kuma a sadaukai shi daban yake a cikin sadaukai, amma in ya riƙe hannunka sai ka ji kaman babu kashi, in ya saki ka kuma ka ringa ranga da ƙanshi kenan. In ya dafa kan yaro a cikin yara, sai yaron ya yi kwana 21, sati 3, duk inda aka wannan yaron ana bambance shi saboda irin ƙamshin da zai ringa fita a jikinsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana daga zaga-zaga cikakkun ƙafafuwa, ƙaurukansa, cinyoyinsa a ciccike suke, yana da yawan shara ba nan, digadigansa a cike suke, yana da kewayayyar maƙyangyama, yana da normal ƙafa, tana da a cike take. In ya tsaya akan dutse sai dutsen ya lotsa, in ya joda ta akan yashi sai ta bi, sai yashi, sai kafar ta bi miƙuwar yashin, sai ga yashin da yake tsotse sawun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba shi da muryarsa ba gantartar take ba, a'a, Mai daɗin murya ne, mai kwarjini, wanda na nesa yake jinsa kamar na kusa. Duk da cikarsa manzon Allah, duk daɗewar da yake yana wa'azi, bai taɓa shaƙewa ba, muryarsa ba ta taɓa dishewa ba, bai taɓa ƙwarewa ba, bai taɓa shaƙewa ba, baka taɓa jin yayi gyaran murya ba. A'a, shi kullum kar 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 yake. Mai ɗanyen jiki ake kiransa. Kuna zaune da ma'aiki ba ka taɓa ganin ya kwansa ba. Ga shi na tashi a cikin sahara, ga ƙura, ga rana, ga irin wannan dos ɗin ƙurar rake suke tasowa, amma ba za ka taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kwantsa ba ko ya yi busu-busu ba, kuma jikinsa baya ɗaukar ƙura, mai kyau ne da ƙuda baya hawansa, mai haƙuri da ko tsaki manzon Allah baya yi, mai yawan murmushi da baya Allah wadai, mai yawan miƙawa da baya hanawa, mai yawan nasiha da baya kyara, mai yawan murmushi da baya ɗaura fuskarsa, mai sauƙin mu'amala, simple a cikin kowa. Har za ga mahaukaciya tana sosa jiki ta tsallako mazaunin annabi ta ce san ganin ka nake. A kowa ya san mai taɓin hankali ce, amma ɗan abu bai wulaƙanta ta ba. A haka ya tashi ya bi ta, a haka ya tashi ya bi ta, a haka ya tashi ya bi ta, kuma a hakan ya karɓo ta, kuma a hakan ibita ta shiga da shi lungu ya zauna, ta ce kawai ta matan kiransa ne, kuma bai sa ya fushi ba, yana mai marhaba da ita. Da wannan ɗabi'a tasa, gashi a Larabawa shine ɗan birnin annabi, ɗan gayan annabi, wayayyen annabi, amma duk da haka har ƙauye yakan bi aboki ya ziyarce shi, har cikin ƙauye. Duk da yake shine ajallar wara zatan din, sai ga a wannan halin da yake yau gashi na taya matansa aiki, gashi ana kokawar yanke-yanken nama da bai shine mai yau itace za a dafa nama tare da abokansa. Ya zauna ya tankwashe kafa, har in ka zo cikin abokan sahabbai sai ga su baki ɗaya ɗaya, sai shi da yake wararre ne ko ba bayani Muhammadu Rasulullah. Ta yaya yaro ya waru ba bayani, wa ka gani ba inuwa sai ubangidan bayi. Wa ka gani haske na kewaye shi gabar da yamma sai shi na jabal huda. Wa haka ina magana kamshi da haske na fita daga bakinsa sai tauraron annabawa. Wa ka ji kuma yana da amsa kuwa a cikin muryarsa sai ranar Ubangiji ɗaya Muhammadu Rasulullah. Wa kaga ina magana haske na dauraninsa, wanda ko a farin wata ya fito ake kokwanton wa ya haska wani, annabi ne ya haska shi ko ku hasken farin watan ne ya haska annabi. Mai sanyin farfajiya, mai hasken zahiri da baɗini, mai kawaici, mai kamewa, wanda baya kan ƙarar babu, baya ɗora wani nauyi ga wani balle ya gazar da shi. Komai nasa mai kyau a duk halinsa a ciki, komai nasa nagari a duk ɗabi'arsa ta gaske. Shine yake cewa ajallal wara zatan, shine mafi girman talakai a zati. In ya bayyana a filin yaƙi, sahabbai sai dai su koma bayansa. Ko shine mama isha ya cewa malazu mafaka ne shi, fala khawfun da babu tsoro in ka fake a mazan manzon Allah. Ba ma kamar iza sammama al'ababu, idan makamai ta kuba suka zama kurame ba sa hira, sai dai kaka kas kaka kas, to annabi ne mafaka. Shi ta ku in ka tuno Hunainu, aikata ku koma baya na ku fake, koma baya na ku fake, ɗaya ne ni da nake yaƙi, mai suna Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuɗallabi nake, ɗan Hashim, ɗan waye ɗan waye ɗan wane ne, annabin Allah nake ba fahari ba, manzon Allah nake ba da fahari ba, ni kaɗai ne ɗan gaban goshin Ubangiji kuma mu ƙara Muhammad Rasulullah. Wa asalan, ya fi kowa kyan asali, ya fi kowa kyan asali, tun daga kan Annabi Adamu zuwa kan Annabi Idrisu Zuwa kan Annabi Shisu, a zuwa kan Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu, zuwa Idrisu, ita har wajen Huku su Arfa ya iyu, har zuwa kan Annabi Nuhu. Ba a taɓa samun ɗa da isa irin jikan Nuhu ba, irin jikan Nuhu ba. Shi gata ne shi na Khalilullahi. Duk a manzanni ana jinjina girman Annabi Ibrahim. Shi jikan Annabi Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim shine baban dukkan, shine baban annabawan Banu Isra'ila. Mafi yawa manzanni daga tsatsansa suka fita. Shi mai kyan asali ne manzan Allah. Kaga babansa ne Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine baban Annabi Isma'ila, baban Annabi Ishaqa. Kaga da Annabi Ishaqa da Annabi Isma'ila ƴan mazazar suke ko? A abai suke, ubansu ɗaya. To Annabi Ishaqa shine ya haifi Annabi Yaqubu, shi ya haifi Isu. Annabi Yaqubu shine baban Lasaba'u, wal Lasabada wal Asabada shine babansu. Su ne waɗannan Banu Isra'ila. Ka ta lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Ko ake cewa a kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. To shi Isra'ilu shine wannan Annabi Yaqubu. An kira shi Isra'ilu ne dan muƙaddamar da takaddamar ta faru tsakanin ɗan uwansa Isu. Ana kiran Isu da an baki da ya da sadi. Dan takaddamar su faru da shi, sai zama ina neman ɗan uwan nasa dan ya mummunan aiki da shi da rana, shi kuma yana bacci, shi kuma da rana sai ya bacci. Annabi Yaqubu da rana yana bacci, da daddare shi Isu yana bacci, ya ga da neman sa, shi kuma yana tafiya. Shi kuma in dare rana ta yi, shi kuma Yaqubu yana bacci, shi kuma Isu yana neman sa. Sai aka sa masa Isra'ilu mai tafiyar dare, Isra'ilu matafiyin dare. Haka ita yi tun daga can lardinsu Jaziratul Arab sai da shigo har birnin Misra, dangin uwarsa shi Annabi Yaqubu. To a nan i zauna. To nan ne aka haifi 'ya'yan Annabi Yaqubu ɗin nan. A nan ne aka fara aka samu tsatso na Banu Isra'ila suka yawa. Shi kuma wancan dan uwan nasa Isma'ilu, a jikinsa ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fita. Da aka cewa 'yan annaba wannan gabaki ɗayan su 'ya'yan tiraka ɗaya ne, dukkaninsu 'yan uwan juna ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka.